Shine jifa. Ruwawul Muslim. Allah ya ce ku yi haka, kafiri ka nemi makami. Ga yanzu ana cutar da musulmin namu, kai musulmi ba za ka riƙe makami ba, kafiri yana da makami. To mun tuna wani abin da muke jin daɗi, ba komai ko ba komai muna da Allah.
Insha Allah.
Amma Allah da ya ce a nemi tanadi, a nemi tanadi. Eh, ai duk shagantakan da kaga ana yi, idan mu ma din muna da makamin, ai ba za a mana ba. Eh, to kai an hana ka riƙewa, in ka riƙe kai sai a ce kai dan ta'adda ne. Shi dan ta'addan sai a bari shi da makami, kai ba makami. Amma inda zuciyar mutane ya kai ga yadda ya kai yanzu, kana da makamin wani me zai ma? Mutuwa ce ɗaya ce. A to ka bari ne ya kai ka? Shi ma dan tawayen ba yana son ransa ba, sai a zauna lafiya. To Allah ne ya ce ku nemi makami ku riƙe. To yawan ka nemi makamin saboda yahudanci, sai a ce ai kai dan ta'adda ne. Amma ga mutanen Neja Delta, ƙasa ce guda, kowa da bindigarsa, kowa da makamansa, suna yi wa gwamnati barazana, za mu yi kaza. An bar su kuma gwamnatin tana sane su, an ce kuma bayan tawaye ba ne, za a iya zama da su, za a iya komai da su, kowa kuma da makami. Kai yaya yanzu musulmi ne yayi wannan, za a zauna lafiya? Ba za a yi ba. To mu yanzu mu yi mafita? Ku riƙe addu'a, ku riƙe addu'a, addu'a sai wal mu'minu. Eh, amma yanzu gashi nan an mai da kai ba yahude, wai ka ce ba za ka yi addu'a ba. Addu'a za ka yi, an hana ka. An yi sallah a masallaci, ka ɗauke darrumanka kamar ɗan tawaye, faf ka fita kamar ɗan tawaye. Liman ɗin ma dan ya ganka ranka ya ɓaci, ransa ya ɓaci, in ka ɗauka sai ka yi haka sai ka fita. Addini an gaya ma dan liman kake addini, ai dan Allah ake eh. Ba ya faru da su labatu ba ne? Duk abin da za ka yi ka isa ka kai su labatu. Me Allah ya faɗa ne a kansa wanda ake faɗan nan? Mene ayan nan na su labatu? Yake cewa da yake cewa in bai zai yi sadaka da muka bayi kuma sai ya zama munafiki, su labatu bunu hadibu.
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
To kaji, minhum man ahadallah, su labatu bunu hadibu. Idan annabi yayi sallah baya karɓan addu'an annabi Muhammadu Baya karɓa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga annabi ya ce assalamu alaikum, za a yi subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah, manzon Allah yayi wa jama'a addu'a, sai ya tayi zabura ya shiga gida. Duk haƙurin sayyidina rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da manzon Allah ya gajiya, manzon Allah da haƙurinsa, wata rana ya ce assalamu alaikum, zai tayi ce annabi ya ce su da mutu zo. Ya ce ba su da mutu, ni Muhammadin rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Na yi sallah kana kyamata, baka karɓan addu'a ta. Ni Muhammadin Rasulullahi, ni aka yi maka? Duk sahabban nan suna zaune, kowa zai karɓa addu'a, amma kai kadai baka bukatan karɓan addu'a na, zaka tashi. Ya ce ya Rasulullahi, ai in baka so in dinga tayi, ka roƙi Allah ya min arziki, ka roƙi Allah ya min arziki, ina da arziki ba zan tayi ba. Ya ce to ai addu'an ka ki. Ya ce ni dai ka roƙi Allah ya min arziki, nan gaba ba zan tashi ba. Ya ce kai ya karma maka arzikin, amma arzikin ya zama maka bala'i. Ya ce ba kuma ka roƙa min da. Ya ce to yi kenan, ga abin da su labatu ya faɗa Allah. So da haka Allah kai wa su labatu arziki. Minu man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Gaba kaɗan.
فلما آتيهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Shi kenan, daga nan su labatu ya riƙi tinkiya ɗaya. Cikin ikon Allah, ana nan ana nan, tinkiyoyi suka yi yawa, suka yi yawa, suka yi yawa. A Madina har ake kawo ƙaransa fa, dabbobin su labatu suna damun mutane. To shi ne ya tambayi izini a gun annabi, ya ce zai koma bayan gari ya ɗan musu kewaya haka dabbobinsa. Ya fita, su labatu ya zamanto garin kula da dabbobinsa baya sallan magarba da isha da annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana nan dabbobin suka yi ya ce ya Rasulullahi, zai ɗan gusa ya shiga daji. Annabi ya ce shiga daji. Su labatu ya shiga daji, ya zama baya sallah da annabi daga sati sai sati.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Juma'a zai zo ya yi sallah, ba zai ƙara zuwa ba. So labatu ya ce zai dai matsa daji, dabbobi sun yi. Annabi ya ce to shiga daji. Su labatu ya zama baya zuwa sallah daga idi sai idi. Shi ma ya tambaye manzon Allah ya ce ina labarin annabi, an je yaƙi an da, an je idi an da. Ya ce annabi yawa mutane idi lafiya yayi. To madalla, daga nan ma dai ya sake shiga daji. Sai annabi ya tambaye mutane ya ce jama'a, kuna da labarin su labatu ko yanzu? Sai ai ya Rasulullahi, su labatu dabbobi sun kazanta.
Ina Abubakar, ina Umaru, ina Ali? Ya ce to ku je ku lissafa. A duk 100 a kama ɗaya, duk 100 a kama ƙwaya ɗaya. Ku ce inji ne ya ba da haƙƙin Allah. Eh, falan ma a ce huma.
فلما آتيهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Shikenan daga na ga aka tadda su Labata bin Hadibu. Da aka tadda su Labata dan Hadibu. Aka ce annabi ne ya turo ni. Annabi lafiya lafiya, to madalla. Ya ce da ku zakka za a ware a dukiyarka? To yaya ya tsara? Ya ce duk 100 a kama ɗaya. A 100 a kama ɗaya, sai da aka kama 12,000. A 100 ake kama ɗaya, a 100 ake kama ɗaya, 12,000 ne zakan. Da ya zo ya ga zakan 12,000, ya ce duk wannan, duk wannan zan ba Muhammadin Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce to ku je ku ce ba zan bayar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce ba zan bayar ba. Ya ce ba zai bayar ba. To dama annabi ne ya aiko mu. Tunda ka ce ba za ka bayar ba, ma je mu gaya masa, bai ce mu kama dole ba, mu dai ya ce ka bayar. Daga nan yake nan suka dawo, kafin su zo annabi yana murmushi. Za su yi magana, ya ce ai Allah ya sanar da ni. Eh, Allah ya sanar da ni, ba sai kun faɗa ba, ku ƙyale shi. Ba ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi ba, yi magana ba. Annabi ya masa haka da hannu, ya ce ku bari, Allah ya sanar da ni. Shikenan ana nan annabi ya koma ga Allah. Zamanin Abubakar ya turo wannan dabbobin, ya zai ce Abubakar ya ce zakan nan ne na dama na kawo. Ya ce to abin da annabi bai karɓa ba ne Abubakar a yanzu na karɓa, me sunana? Kame da kayanka. Ya miyar. Bayan Abubakar ya koma ga Allah, zamanin sai da na Umaru ya kawo, ya ce zakan nan ne na dama na kawo. Ya ce to abin da Abubakar bai karɓa ba ni Umar na karɓa, me sunana? Zamanin sai da na Usman su labutu ya mutu, kuma ya mutu kafiri.
Allahu akbar.
Asali abin da ya ja masa wannan karɓan addu'a, ina faɗa muku wannan ne saboda mutanen na yau da ba su sani ba. Ai ba kwa ya addu'a ba, za a yi addu'a ba. In baka sani ba, ka je ka duba Durratun Nasihina. Eh, yin sallan nan da an yi baka addu'a nan tsallafka ta yi ya ja masa ya zama kafiri. A yi sallah ka zabura ba za ka karɓa addu'a ba ka tashi, ba uzuri ba, ba wani kasuwa za ka ba, ba wani laruri ba, ya zama shine sana'ar ka kullum. To wanda za ka yi ga wanda ya riga ka. Bayan sa kuma mun samu labarin Abu Dujana ko? Abu Dujana. Eh, annabi yayi sallah baya karɓan addu'a.
Allahu akbar.
In yayi sallah Abu Dujana wuf sai ya tayi. Ka san rayin karɓan addu'a yana damun annabi ai. Eh, Abu Dujana duk lokacin da aka yi annabi yayi sallah, ku duba littafin da ake kiransa da Majalisul Wa'izina. Yadda na faɗi wannan Duratun Nasihina, shi kuma na Abu Dujana sai ka duba Majalisul Wa'izina. In ka nema ka rasa shi, ka zo mu ara ma, dan gaskiya ni oda ne. Yawwa, dan bana tunani wani zai nemi littafin ya samu. Misiran aka je ni kadai aka sayawa oda na irinsu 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 na wajen miliyan 2 na rubuta, aka je can a Beirut din aka siyo min iya kaya na aka kawo su. Amma ka nema ka rasa, to in ka ji labarin sai ka zo mu ara ma kuma sai ka gani ko Allah ya sa ka samu shi kenan. Saboda da malamai sun tara, na yanzu ne dai yara irin mu din ba sa da littafi da yawa. Yawwa, amma na da ɗin dai to gaskiya suna da shi fiye da abin da ma muka mallaka. Dan irin nasu ma yanzu an nema ba a samu a kasuwa. To ku duba Majalisul Wa'idina. Abu Dujana wabu ya tayi, annabi ya kira ya ce Abu Dujana, dan me yasa ne idan na yi sallah ba ka tsaya karɓa addu'a ta? Ni Muhammadin Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya Rasulullahi, ni tayi na din da dalili. Ya ce mai dalili? Ya ce mun yi makoci ne da wani munafiki, wani munafiki ne makoci da shi wallahi. Saboda a gidan makocin nawa da dibino, munafiki ne. Kafin yara nasa tayi a barci sai in je in tattara dibinan gidansa da ya zuba a gidana na watsa masa kayansa saboda munafincinsa. Wannan shi yake hana ni ba na zama na karɓi addu'anka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Sai annabi ya ce to in dai maganan ka haka ne, a kira makocin naka za mu gani munafikin ne ko ba munafikin ba ne. Aka kira makocin Abu Dujana ya zo, kai ne makocinsa? Eh, ni ne. To akwai dibini a gidansa, a gidanka dibinan suna fadawa a gidansa, yanda ya ba mu labari haka ne? Ya ce eh. To abin da muke so da kai do Allah, wannan dibinan ni Muhammadin Rasulullahi na sayi dibinan naka guda ɗaya da gindin dibino guda 10 a gidan aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man ja bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Eh, wannan dibinan naka ka sayar min da dibinai gindi 10 a gidan aljanna, kuma bari in baka labari. Gindan dibinan da na sayi dibinan naka da hi gaba ɗaya ginshikin dibinan na zinari.
Allahu akbar.
Kuma sannan jijiyoyin dibinan zabar jadi ne kore. Can saban dibinan kuma lu'u-lu'u ne. Haka 'ya'yan suke da wannan na sayi naka ɗayan da 10. Yaya ya ce ya Rasulullahi, ni ba zan sai da zahiri ba, zan yi cinikin zahiri da gaibu ba.
Inna lillahi wa inna
Ni nawa zahiri ne, ya ce naka gaibu ne, ban sayar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Annabi ya sun koyar da kansa. Ai ciniki da Muhammadin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ka ce baka sallama ba. Ya ce wallahi bai sayar ba. Ya tabbata me?
Ya tabbata munafiki.
Munafiki. Kun ga munaficin ya tabbata? Ya an yi ciniki da annabi, annabi yana tsaye ce wallahi abubakar ransa ya ɓaci. Ya ce to ya Rasulullahi, bar ni mu yi ciniki ni da shi. Ya ce to yanzu ni a gona na, ni Abubakar Sadiq, akwai dibinai da suke ‘ya'ya gajeru wanda sun linka naka nan sau 10. Mu yi cinikin da kai gindi 10 na dibinai na a wannan ɗayan, ya ce na siyar.
Inna lillahi.
Ya hana Muhammadin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya sayarwa da Abubakar Sadiq. Wannan mutum ya gamu da bala'i. Da ya ce Abubakar ya siya, tun da baya son wancan na lahira, ya yarda da wannan na duniyar.
Zahiri.
Shi ko bai san manufar annabi ba yi. Kun san dalili? Shi annabi ya ce ya siyar ma abu aljanna, wai manufan annabi ya kai dan aljanna ne yayi. To a ina zaka ci kayan? A ina zaka ci?
Aljanna.
Sai aljanna ai. Kurin abin da aka nuna masa wai ba da ɗayan nan an baka aljanna. Shi annabi yake nufi. Ai wata hikima ce ta magana. In an sayi dibinan naka na aljanna, in ka je lahira zaka ci ai ko? To a wuta zaka ci, ba sai ka yi ga aljanna ba?
Zahiri.
Ya ce shi ba zai sai da kayansa na zahiri ya yi ciniki da gaibu ba. Abubakar da ya sayar masa ya ce to wannan na zahirin ya ce ya yarda da shi. Shi kenan annabi ya shiru, aka yi ciniki da na Abubakar kuma aka yarda. Da ya je gidansa saboda munafurci ya samu matarsa ya ce zo wance. Ya ce albihirinki, wannan dibinan namu gindi ɗaya Abubakar ya saya da dibinansa gindi 10. Saboda haka Abubakar ga dibinai guda 10 kuma albihirinki. Ya ce kin ga riba kan riba. In ji munafikin. Dibino a gidanmu. I a munafurci. Dibino a gidanmu ya fada mu cinye. Mu cinye na gidanmu ko mu je mu samu wancan na Abubakar ɗin. Ya faɗa haka da dare ya kwanta, waye gari Allah ya ce da mala'iku a cire a gidansa. Gari yana wayewa Allah tilak ya cire dibinin ya je gidan Abu Dujana ya dasa. Da ya waye gari babu, Allah ya ce a yi ciniki da Annabi Muhammadu ka iya yarda na bar maka, ƙarya kake.
Wane mutum?
Waye gari aka ɗauke dibinan a gidansa, da aka waye gari sai a ga an dasa ta a gidan Abu Dujana, kuma aka yi nesa da katangansa. Eh? Bare ma ya faɗa ko? To jama'a, ai an sallah da ku ba ku addu'a ba alkai ba ne. Wallahi akan addu'a ana ba ku tarihi akan hadisan addu'a sai ku yi ta mamaki.
Allahu akbar.
Iya man kai an hana ka addu'a ba ka da tunani ne kai. Kafiri arne ma in ya je coci addu'an nan yi yake yi. Sun haɗa hannu amin suna yi suna yi sai sun yi awa guda. Wai kaga ce kai ahlus sunna ne kai, sunnar ce ta nuna ai addu'ar ai. Wanda ya kirkiri sunnan Muhammadin Rasulullahi An ce sunna yi ne ƙololuwa, to yi yake yi, kai kuma me matsayinka?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ka ce kai dan sunna, annabin ne akan ba addu'an yake yi wa mutane haka, ya ba addu'a. Allah kuma in an baka Qur'ani, man baka hadisi, to bari mu je Qur'ani fa iza faragata.
Fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Allah ya ce idan kun gama sallan kar ku tayi, in ji Allah. Fa iza faragata, an gama sallah, fansab, a zauna guri ɗaya, in ji Allah. Wa ila rabbika, kai ta addu'a. To ina maganar ka? Ko da baka san wannan ayar ba ne. Fa iza faragta fansa wa ila rabbika fargab, ka daga haka kana haka, Allah bani a rufa min asiri a duniya, Allah zuriya na Allah ka inganta, ka bin rufin asiri a lahira, ka yi ga tsakanina da maki. Allah ya ce ka yi ta yi, ni na ce. Allah ya ce ni na ce, ko Muhammadin Rasulullahi ya ce
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma sai ka bar addu'a. To dai fatan mu Allah ya ganar da kai.
Eh, Allah ya ganar da kai. Ai musulmi duk lokacin da ba addu'a ya yi ga uku. Annabin ya ce la yuradul qadaru fa illa du'a. Annabi ya ce ba abin da zai mai da kadaran Allah idan ta tunkaro sai addu'a. Amma kai musulmi ka ki kai addu'a, wai dan musulmi wani ya riƙe carbi ma sai ka zo ka dinga kuri, ai dan bidiya ne, carbin ne bidiya, carbin ne, ai baka karatu ne ai, ko kuma kana yi baka aiki. Eh, malamin da yayi littafin sunna duk duniya sunansa Shaukani. Eh, yi ne yayi littafin da ake kiransa da Nailul Audar. Duk malamin duniya ya sallama wa littafin. Ibn Hajar Asqalani ya ce mun yarda mun sallama wa littafin. Malaman sunna Imamu Shaukani ya ce na yarda a riƙe carbi, kuma duk sahaban annabi ya ce mana ba wanda ba sa riƙe carbin, in ji Shaukani. Ya ce mun jinjina, duniya ce ba wai ba Nigeria ba, duniyar musulunci ya yarda da hi dole, dan dole aka yarda da hi saboda ilimin da Allah ya bashi. Ya ce Abu Huraira carbi mai 1000 ne da shi, in ji Shaukani. Duk malamin hadisin duniya bai isa ya musa ba. Matar manzon Allah Umma Salma mai 4000 ne da ita, in ji Shaukani. Abu Dardai ya ce mai 1000 ne da shi, yana jan mai 1000, wannan sahabi mai 1000, wannan 1000, sai da ya lissafa mana sahabi 10, ya ce duk mai 1000 ne. Shugaban halitta ya tadda Umma Salma, in ka ce carbin ba kyau, matar annabi mai 4000 take ja. Ko ba ka ji? Matar annabi Muhammadu carbinta Umma Salma mai 4000 ne. Sai muka ce mana kana riƙe mana carbi, je kana yi ka a hau ka ce kana riƙe carbi. To bari ka ji, in ba kyau za a gani. Annabi ya zo kanta ya tsaya tana tarbin, annabi ya kura mata ido ya ce me kike yi? Ya ce carbi nake ja, carbi. Ya ce to me kike? Ya ce tasbihi nake yi. Annabi da ya tsaya kanta ya ce carbin naki mai nawa ne? Ya ce mai 4000 ne. Ya ce kin ga dan tsaye wannan na? Ya ce na yi 4000 ne ma. Muhammadar Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi shi kenan na ga chemical ne, ya ce ni ma dan tsaye wannan na tasbihi kike? Ya ce to ni ma na yi 4000. Haka ya kanta kurin yayi haka, ya ce yayi 4000 yayi. To sirrin da yake nan, ita carbinta mai 4000 ne, shi ma manzon Allah yayi 4000 yano. Eh, in darajan ka ya kai ka bar carbin za ka bari, amma an ce a riƙe carbi ka ce bidiya ne. Ku je ku duba carbin Junaidu wanda aka gada daga Abdul Qadir Jailani. Wannan sai kun duba littafin da ake kiransa da Buguyatul Mustafidi. Ku je ku gani, in kun duba Buguyatul Mustafidi kuma ku koma ku duba Durratul Karida, sharhin Yaqutatul Farida, kaga carbin. Shi carbin ma ya zama na sababi. Idan aka bar carbin shi kadai yana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kal sai ya jefa kansa. In ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kal sai ya jefa. Carbin shi yake tasbihi yake jefawa. In ba ka da ilimi mu gaya ma ka je ka duba littafi. Ba ma wai a riƙe yi ba, shi kadai yake tasbihi kuma yake jefawa. Qur'ani kuma ya ce hakan zai tabbata, wa in min shay'in
wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana aliman ghafura.
Allah ya faɗa ba abin da bai gaida Allah, mu mun yi imani mun yadda kuma a littafin yake haka. Tamam, duk sabon manzon Allah sun riƙe carbi, wai kar ka ce kar a riƙe carbi. Abin da Shehu Mu Abul Abbas ya gaya mana, Ahmad Tijjani ya ce mu riƙe shi bil haqqi, mu addu'a da yi, amma ba mu sa a wuya ba, shi kuma ya hana. Aka ce shi Ahmad Tijjani me yasa? Ce sai da Umar ya ga mai carbin a wuya ya shaƙe, ya ce sai dai in kaya za ka ɗauka. Ya ce to babu laifi, ba gurin ajiyewa ka sa a wuya, in ka ɗau kayan kuma ka cire. Eh, amma wannan wanda muke sawa a wuya, wannan kuma riya ne, riya ne wannan, ba kyau har ga Allah. Shehu mu ma cewa ya kar a yi, in kayi kuma akan rayin sani ne, mu mun yadda da maganarsa. Eh, albahari ne a ce kai dan dariƙa ne ka daga ƙirji haka, ba nan abin yake ba, sai a aiki, sai aiki yake. Eh, in ka wuce gona da iri mu taka maka barke ka koma ga abin da Shehu ya ce, in kana baya mu jawo ka gaba mu seta ka. Kuma muna auna maganarsa sai ta dace da Qur'ani da hadisi za mu ɗauka, in ya saba sai mu bar na shehu mu riƙe na Allah da Annabi Muhammadu Amma fatan mu ma insha Allah ba zai saba ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hanyar ita ce hanya ta Allah da manzon Allah. To wallahi kuri wa aidu lahum.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Turhibuna. Kaji, wa aidu lahum masadatun, ku yi tanadi. Tunda an hana mu riƙe makamin, mu riƙe carbi, mu yi ta addu'a. Masadatun min quwwatin wa min ribadil khayr. Allah ya ce ku nemi dawakai wanda za ku dinga shawo kan makiya. To in ya gagara sai mu riƙe addu'a. Allah ya muku arziki fa, duk abin da ake buƙata da hi kuna da hi fa. Allah ya ba ku saifi, muna da saifi, sannan muna da jabbariya, muna da jauhin. Aba wane kafiri? Wayannan adoyi da Allah ya ba muna da ya muhiya wa ya dafi'ul afati. Mu ne za mu ja hasbuna Allah wa ni'mal wakilu, mu ja li ilahi, mu ja wallahu ya asimuka minan nasi wa radu bihi kaidan faj'alnahum laksarina aw lasfalina inna kafainaka almustahzi'ina. Duk wannan Allah ya ba mu su, mu tsaya muna sauraron wani? A wane mutum? Ai su sai su jauhin su jabbariya, jauhin su 1001 ne a cikin sa. Idan kai addu'a kafin ka tayi Allah ya amsa ma, sai jauhin. E jabbariya kuwa ina gaya ma idan ka riƙe hi wa'annan maƙiyan da ka gani, ai lokacin da Allah zai aika su ma ba za ka sani ba. Jabbariya ya muhiya wa ya dafi wal afati. In an ce daga nan zuwa Maiduguri ba lafiya, ka ja kafa ɗaya ka gani, ko kare ba za a gani a hanya ba, haka za ka je garin, sai ya muhiya wa ya dafi wal afati. Allah ya baka saifi, sunansa fa ƙamƙamullahi, yadullahi, saifin lahi, ayatul lahi, duk wannan sunan saifi ne. Saifin lahi, ƙamƙamun lahi, ayatul lahi, duk sunansa ne. Abdulkadir Jiyali shi yake wurdi. Shehu Amar Tijjani ya ce kar mu riƙe saifi. Amar Tijjani ya ce in ku riƙe saifi da salatul fati, ya ce ya wadatar. Haka shi Amar Tijjani ya gaya mana. Abdulkadir Jiyali da yana wuridin saifi, yana wuridin saifi. Ku duba Jawahirul Ma'ani, ku duba littafin da ake kiransa da Tafaridul Kadir, yana wuridin saifi, yana wuridin saifi, sai ga Muhammadin Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce duk Allah ka yi haƙuri da jan saifin nan gaba kai ne saifi, ka daina ja, kai ne saifi. Sai da annabi ya gaya masa haka ya daina. Amma sunansa ka kama da sharri, wallahi kan mutum sai ya faɗo. Takobin ne yayi, ba an ce mulki takobi ba, to saifi kenan. Sunan zan ka kama Abdulkadir Jelani da sharri, wallahi kanka sai ya dira a ƙasa. Wuridin saifi ne kai ga wannan manzila. To saboda haka jama'a mu riƙe addu'a. Dan ga bi saura minti 10, ba da haka ba kan addu'an nan sai mun je ƙarfe 2 ai. To abinda muka.